Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 22. Gyaɗa mata kai Samir yayi, ta juya ta fita ta rufo musu ƙofa. Tsayawa ta yi a wajen a tsaye ba tare da ta ɗago kai ta kalle sa ba. Sai kallon takalman kafafunta take, ta kasa da ido da shi. Kallon ta yi from head to toe, sannan ya mayar da kanshi kan wayan shi, ya ci gaba da danne dannen wayan shi. Ta kai almost 2 minutes a tsaye bata zauna ba, bata ce uffan ba, ga kanta a ƙasa kafin ta ja wani uban ajiyan zuciya ta fashe da kuka sosai. Ta sa hannunta akan idanuwanta tana yi kamar za ta shiɗe. Ɗago kan shi ya kalle ta yadda take kukan kamar wacce aka zane, sannan ya ɗan taɓa baki ya tashi tare da ɗaukan wayan shi da kaki da ya ajiye kan tebul, ya jefe su cikin aljihu gaban rigan shi, ya yi hanyar ƙofa, ya buɗe ƙofar ya fita ba tare da ya sake koda kallon ta ba. Da sauri ta juya ta bi shi, ta buɗe ƙofar ta fito. Yana cikin tafiya ɗan corridor ta ji ta kama hannun shi gam, hakan ya sa ya tsaya cak tare da juyowa ya zuba mata idanuwan shi da babu alamun wasa cikin su. Fashewa ta yi da kuka sosai, baki ɗaya wurin ya ɗau ƙaran kukan ta. Ta ce, "Ka maida ni gidanmu, ka kai ni wurin momi na." Yanda take kukan ya sa nurse da ta shiga wani office a wurin ta fito ta zo wajen da sauri. Ta jin sawun tafiya yasa Rahima ta jiyo, tana ganin nurse ta ƙara damƙe hannun shi gamgam, tana kallon fuskan shi tace, "Dan Allah ka kai ni wurin momi na, kaji? Please ka kai ni dan Allah, kar ka bari su tafi da ni, please. Wallahi ban san wurin nan, dan Allah kaji." Ganin nurse ta iso wajen yasa ta koma ɗayan gefen shi ta laɓe tana kuka sosai tana ihu. Kallon nurse ɗin yayi ce, "Don't you have any female security here?" Da sauri ta ce, "We have, sir. Call them su zo su tafi da ita ciki," ya faɗa sounding a little bitter. Wani irin ɗan banzan ihu ta saki, "No, dan Allah, in kana ma Allah ka kai ni gidanmu, wallahi ban san wajen nan ba." A haka dai yasa aka zo aka tafi da ita. A ranar da daddare je gaida Abba da ya soma jin sauƙi sosai. Momi kamar za ta haɗiye shi da kallo, amma tun da ya kalle ta sau ɗaya gaida ta bai sake bata second look ba. Har yayi briefing Abba kan Rahima ta soma samun lafiya and she is responding to treatment. Abba ya ji daɗi ranar, ya ji daɗi, wani sabon ƙarfi ya ji ya shige shi, har sai da ya fita sallan isha'i tare da Samir. Shi da rabon shi da ya fita masallaci har ya manta, amma news ɗin Rahima ya bashi ƙarfi. Wasa-wasa kwanaki na ta tafiya, yau satin Rahima 3 a rehabilitation center. Tun ranar da Samir ya zo ya duba ta babu wanda ya ƙara zuwa ya duba ta daga gida. Babu ranar duniyan da ba za ta yi kuka ba. Alhamdulillah ana ba ta kulawa sosai. Ita kanta tana jin canji a jikinta, amma tsabagen yadda ta tsani wurin da abubuwan da ake mata a ciki yasa ta ji babu abin da take so kamar ta ganta a gidansu. Yau ma kamar kullum da sassafe aka tada suka je wanka. Tana cikin bayi tana wanka ta ga an buɗe labulen an shigo. Baki ta buɗe za ta ihu, tana jin tawul ɗinta don ta rufe jikinta. Matar ta shigo ta sa hannu ta rufe mata baki tare da rage murya ta ce, "Listen to me, kina ihu Asabe za su zo nan. So ki yi shiru, ba jikinki na shigo na gani ba ko wani abu, magana na zo na miki." Da sauri ta gyaɗa mata kai tana ƙoƙarin ɗaure tawul ɗinta. Janye hannun matan ta yi daga kan bakinta ta yi bumps ɗinta. Da kallo ta kai hannunta za ta taɓa ta, da sauri Rahima ta koma gefe har tana neman faɗin mata ta riƙe tana washe mata baki tana sosa kai. Idanuwanta baƙin ƙirin, haka ma leɓenta. Ture ta Rahima ta yi tana turo baki ta ce, "Ni ki saken." Sakinta matan ta yi tana soshe-soshe ta ce, "Dalla, saboda ina son ki ne don kina da kyau sai sa ma na ce bari na zo na taimaka ki. Ni dama last week duka duka shirya mijina bayan ya danna min saki ya kawo ni nan. Tunda na zo kullum nake ganin ki kina kuka, baki ma kowa magana, kullum ke kaɗai." Ta shiru tare da daga hammatanta tana sosawa kamar mahaukaciya. Ya tsane fuska Rahima ta yi cike da kyamanta ta koma baya dan ganin ta take kamar mahaukaciya. Dariya ta yi ta sauke hannun ta ce, "Kin ga nan wurin kashe mu suke yi, in ba haka ba an taɓa raba nawa da abin da ke sa shi jin daɗi, shaye-shaye fa. In har za su ce za su raba mu da shaye-shaye, to su raba mu da shan ruwa ko cin abinci ma. Ruwa baya kore damuwa ko baƙin ciki, amma shaye-shaye kina sha wayyo matsala da baƙin ciki, bye bye. Bana wannan soshe-soshen da, amma saboda ban samu cocaine ɗina na shaƙa ba na 2 weeks a nan wurin shine na fara haka kamar mahaukaciya. Kullum su yi ta kaɗa kuka da maburgi a cikina dan ban san uba." Ta shiru tana ƙwaƙulo hancinta tana lumshe ido tsabagen yadda abin ke mata daɗi. Ta ce, "Yau za mu gudu mu bar gidan nan da daddare. Akwai wani supplier na saurayina kuma da zai zo ya kwashe mu da daddare a mota. A nan ba baya haurawa za mu yi, kin gane? Electric fence ne, but za mu baza bargunan mu a kai. In kina so zan je da ke, ke ma ki gudu, amma za ki biya ni 10,000 in kin yarda." Da sauri dai Rahima ta zo kusa da ita ce, "Eh, zan biya ki Allah. Momi na za mu kira muna fita za ta turo miki kuɗin." "Da gaske dan Allah za ki fitar da ni ko ƙarya kike min?" Murmushi matar ta mata ta sa hannunta duka biyun tana sosa kai ta ce, "Eh, ki bar min komai a hannuna, na san wurin nan lungu da saƙo. Ni ne number 00, amma suna na Shagali. Da sauri Rahima ta ce, "Shagali?" Gyaɗa mata kai matar ta yi tana sosa kunne. Ta ce, "Eh, Shagali sunana. Yanzu wuce ki fita, ƙarfe 8 na dare nurses ke fita shift. Da zaran ta ɗakin ku ta fita ki fito kawai zaki ganni, ki bar komai a hannuna." Da sauri Rahima ta gyaɗa mata kai tana murmushi ta ce, "Nagode." Wuyan da ta shafa ta ce, "Kina da kyau ga kira, sai sa zan taimaka miki. You look so innocent. Wuce ki fita, kar Binta ko Asabe su kama mu." Ko damuwa ma bata yi da bata gama wankan da kyau ba. Ta fito tana murmushi, ta ajiye sabulu da soap a box ɗin da ta wuce ward ɗinsu. Ranar har nurses sai da suka dinga mamakin ta, ganin ranar ne rana ta farko da bata yi kuka ba. Bata yi gardamar shan magungunanta ba har aka yi magrib. Dama ba ruwanta da sallah, dan tunda aka kawo ta ko hanyar masallaci bata taba bi ba. Sai agogon bango ward ɗin take kallo. Agogon na buga ƙarfe 8 dot. Ta ga nurse ɗin ɗakin ta ta shiga daga kan kujera, ta ɗau wayarta ta wani littafi ta wuce ta fita da sauri. Ta duro daga gadon, sauran 'yan ɗakin suka bi ta da kallo. Hararan sai ta ce, "Sa'idawa, mutum ba zai je ya yi fitsari lafiya ba kuma yanzu a dai rage." Ta buɗe ƙofa ta fita, tana fita ta hango Shagali a wurin ƙofar wajen, da hannu ta mata alama ta zo da gudu. Ta wajen hannunta Shagali ta kama suka yi wata hanya da bata san da ita ba tunda aka kawo ta rehab center. Hanyar lungu ne haka suke ta gudu ita da Shagali har suka bullo backyard wajen masallaci. Wasu mata guda uku ta gani a wurin suna fitowa, ta ce, "Koya tsugunna." Rahima ta hau kansu ta danne kan fence. Tsugunnawa suka yi, Shagali ta saki hannun Rahima da ta riƙe ta ce, "Hau bayan su ki dirka ki jira mu." Hawa bayan su ta yi, amma duk da haka bata kai tsawon ginin ba dan bata da wani tsawo. Hakan ya sa Shagali ta hau ta cicciɗa ta sama ta taka bargon da suka shimfiɗa kan electric fence ɗin, ta miƙe tsaye gabanta na faɗuwa. Hango uban tsawon ginin da suke cewa ta dirka, ga wajen daji duk ciyayi da sauri. Murya ƙasa ƙasa gudun kar a ji su Shagali ta ce, "Wai ba za ki dirka ba sai an kama mu wai baby girl?" Fashewa Rahima ta da kuka tana neman tsugunnawa dan tana da fear of height. Ta ce, "I'm scared, ba zan iya ba." Wani irin tunkuɗa ta Shagali ta aiko ta ƙwala uban ihu ta faɗi tiɓa ƙasa ta saki kuka sosai. Hawa fence ɗin Shagali ta dirko, sauran ukun ma suka ɗiɗɗirko ƙasa, kana ganin su ka san ƙwararrun 'yan duniya. Sannan Shagali ta tashi daga ta ɗaga Rahima da ke kuka sosai ta kakkaɓe mata jiki ta ce, "Sannu kin ji, oya mu gudu, mota na can gaba." Gudu suka yi, Shagali na riƙe da hannun Rahima da ke shirin suma tana kuka kamar yarinya ƙarama. Sun ɗan yi nisa Rahima ta zube a ƙasa dan ƙarfinta ya ƙare. Hakan yasa sauran suka tsaya suna tsaki suka ce, "Wai me yasa kika ɗauko wannan yarinyar Shagali? Sai ɓata mana lokaci take." Cikin jin haushi Shagali ta ce, "Santa nake, ba ruwanku, kuma dai na ga taimaka muku na yi, to me naku?" Ganin kamar su ma ta yi yasa Shagali ta ɗaga ta yota a baya suka gudu kusan na 45 minutes sannan suka yi titi. Aiko sai ga wata 'yar akwalan mota da ta fake ita kaɗai akan hanyar da motoci ba sa wani guduwa. Da sauri wani mutumin ya fito daga motar ya buɗe musu baya suka shiga, ɗaya cikin su ta shiga gaba. Shagali ta zauna kusa da Rahima ta ce, "Ba ni ruwa in kana da shi." Ruwa ya miƙa mata ya ce, "Shagali ta shagulgula, dama ashe zan ƙara ganin ki yau, akwai holewa kenan." Dariya Shagali ta ce, "Ja mu je Bala." Kunna motar mutum ya ja, ita kuma ta ɗebo ruwan ta watsa ma Rahima kan fuska kamar ya sa ta buɗe idanunta. Ganin ta a mota yasa ta ce, "Mun gudu?" Fuskar ta Shagali ta shafa ta ce, "Eh, mun gudu, yanzu za mu je mu sha daɗi abin mu, da sassafe sai mu kai ki har gidanku ki kwaso mana kuɗaɗe ko?" Turo baki Rahima ta ce, "Yanzu za ku kai ni?" A hankali Shagali ta ce, "A'a, sai safiya za mu je, yanzu sun riga sun kira 'yan gidanku, kina zuwa za a maida ki, gwara ki bari gobe kin ji." A hankali ta gyaɗa mata kai ta shiru, ko kaɗan she is not comfortable da su. Haka ta ga sun kai wani uncompleted building a cikin wani anguwa da duk gine-gine ne da ba a gama ba. Ya kashe motar suka fiffito, Shagali ta fito da ita tana tafiya a hankali suka shiga gidan, rawa suka hauyi suna ihu. Mutumin ya shiga shigo musu da gorunan cocaine yana ba su daidai biyu. Shagali ta karɓa ta zo inda Rahima ke zaune ta mika mata tare da kashe mata ido ɗaya ta ce, "Ga coke, amma cocaine ɗin nan ya ji haɗi nake gaya miki, so ki sha kaɗan dan harkan manya ne, you are too small for this. Yanzu ma na baki ne dan na san kin yi kewan abin." Karɓa ta yi ta riƙe tana kallon suna rawa sosai kamar an saka musu waƙa, suna rawa suna shan cocaine ɗin har da mutumin da ke ta shafe-shafe da Shagali. Ɗauke kai ta yi ta makure a bango ta kunshe ido har sai da ta ji shiru sannan ta buɗe idanun a hankali. Ganin su ta yi duk sun baje a ƙasa suna bacci suna munshari.
Kasa ko da rintsa ido ta yi saboda sauro a wurin, ga kukan da suke yi na bala'i. Haka ta zauna idanunta biyu ita kaɗai har asuba. Sai wuraren asuba sannan ta buɗe Coke ɗin da ta ji already murfin a buɗe, ta kakkafa a baki don kishi take ji. Wani shegen ɗaci da daɗi ta ji, hakan yasa ta yatsine fuska ta cire shi daga bakinta. Sai bayan ta haɗiye sannan ta ji wani daɗi a bakinta kamar ta sha Vita chocolate. Hakan yasa ta ɗauka ta kafa a baki tana sha tana wani irin sauƙi ajiyan zuciya. Sai da ta ɗaga goron sannan ta yi tana yatsine fuska, sai can kuma ta fara jin daɗi. Murmushi ta yi kafin ta ji wani mahaukacin bacci na ɗibanta. Daga nan kuma bata sake sanin inda kanta yake ba. Wuraren ƙarfe 8 na safiya namijin ya fara tashi ya bubbuga Shagali da ke kusa da shi ya ce, "Shagali, ku tashi mu tafi kafin masu gini su zo su gan mu a nan." Da sauri ta miƙe ta bubbuga sauran ƙawayen nata da ke kwance gefenta kafin ta wurin Rahima da ke bacci. Ta kasa ta bubbuga da hannu tana kiran sunanta, "Baby, baby bal." Buɗe idanunta Rahima sai kaɗan ta ƙara maida ta rufe su ta ce, "Ni ki bar ni bacci." Da sauri Shagali ta ce, "Bai dai yar yarinyar nan ta shanye duka wannan mix ɗin ba, na shiga uku na lalace." Kwashewa da dariya sauran matan suka yi. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Da ke za ta jira sai kin ce mata ta shanye sannan za ta shanye? An gaya miki sabon shiga ce? Tunda kika ga 'yar yarinyar nan a gidan nan, ai to kin san ta ƙware kan harkar. Ni dai tattara ta mu tafi mota mu bata ruwa ko ta iya buɗe ido ta nuna mana gidansu mu kai ta ta ba mu kuɗi." Ɗaga ta Shagali ta yi suka ja ta har mota, suka sa ta cikin mota duk suka shiga. Shagali ta ɗau ruwa ta zuba mata a fuska sannan ta kafa mata goron ruwan a baki tana watsa mata a fuska. Dan kurɓa ta buɗe ido ta yi kaɗan, Shagali ta jijjiga ta. Da sauri ganin ta buɗe ido ta ce, "Ke, ina ne gidanku? Za mu maida ki gida mu karɓi kuɗi mu wuce ni." Cikin maye ta ce, "Gidanmu wurin momi na." Da sauri Shagali ta ce, "Eh, ina ne gidan?" Washe baki ta ce, "Gidan Alhaji Sambo, number 1 Samba Street, GRA, nan ne gidanmu." Ta wani uban ihu. Da sauri direban ya ɗauki hanya, ita kuma ta ci gaba da bacci tana surutai har sai da suka kai layin da ta faɗi. Baki Shagali ta buɗe ta ce, "Ashe a gidan masu kuɗi ce." A daidai adres ɗin da ta faɗa musu yayi fakin. Ruwa Shagali ta ƙara ƙwara mata fuska ta ce, "Buɗe ido ke, mun kawo ki gida, ga gidanku nan." A hankali ta buɗe idanunta, duk da dishi-dishi take gani bai hana ta gane gate ɗin gidansu ba. Da sauri ta ƙara buɗe ido ta tashi tana tangaɗi ta ce, "Momi na la gidanmu." Ta shiga neman abin buɗe ƙofar mota. Buɗe mata Shagali ta ce, "Ki yi sauri ki kawo mana kuɗin, muna jiran ki adam." Yana mata kai ta fita tana washe baki har tana faɗin ƙasa. Ta tashi tsaye tana kakkaɓe jikinta tana kallon gate ɗin su. Wani irin tura gate ɗin ta gate ɗin yayi ƙara kamar za a ɓalla. Hakan yasa gateman ya fito da sauri ya ce, "Waye a nan?" Ganin Rahima ne yasa ya gum dan ya san za ta iya mai rashin mutunci. A hankali Rahima ke tafiya tana tangaɗi tana kallon ko ina kafin cike da murna ta kwala wani uban ihu, "Momi na!" Gabaki ɗayansu suna zaune a ɗakin Abba suna hira. Dan yau Abba ya ji sauƙi sosai. Jin murya kamar Rahima ta kwala momi kira yasa duk suka yi shiru. Abba ya ce, "Sai na ji kaman an kira ki, momi na." Rahima ta sake kwala momi kira. Tana juyawa da sauri momi da Abba suka tashi. Momi ta ce, "Kamar muryan autana, me ya faru? Ba 6 months kika ce min za ta yi arhab ba? Ko an sallamo ta ne?" Ta yi magana tana buɗe ƙofa. Abba biye da ita da sauran yaran duk sun kosa su ga Rahima ce da gaske. Sake kwala momi kira Rahima ta yi ta ce, "Momi." Da sauri momi ta buɗe ƙofar falo ta fito. Ta yi turus ta tsaya ganin Rahima sanye da uniform ɗin Rehab da ya datti sosai, barin ma ƙasan wandon da ke jan ƙasa duk da tattake shi, babu hijabi a jikinta sai hula. Abba ya bi ta gefen ta ya fito tare da saukowa daga dakalin baranda yana kallon Rahima kamar a mafarki. Ganin Abba ya sa Rahima ta fashe da dariya cike da maye ta ce, "La Abba, ka dawo kamar tsoho wallahi." Ta yi maganar tana ƙarasa gaban shi inda ya tsaya ƙirjin shi na bugawa huɗu huɗu. Hannu ta sa akan gemun shi da fura-fura ya cika ta ce, "Tsoho ne kai, kuɗi ba ni kuɗi Abba." Ta yi maganar tana tura hannunta aljihun gaban jallabiyar shi tana lumshe ido kamar wacce bacci ke shirin tafiya da ita. Wurin da Abba ya ji kamar na giya ko na menene daga bakinta da numfashinta ya sa ya ɗan kawar da kai, sai kuma ya ɗago kai ya kalle ta cikin wani irin yanayi kamar wanda zai fashe da kuka. Cikin raunanniyar murya mai nuna tsantsan ciwo ya ce, "Rahima, ya aka yi kika dawo gida?" Cewa da dariya ta yi cike da maye ta ce, "Gudowa muka yi da su Shagali. Na hau kan gini ne tsalle na faɗi tip a ƙasa. Ha ha ha." Ta kwashe da dariya kafin ta kamo hannun Abban ta ce, "Abba, fitsari nake ji. Wallahi tiles ɗin bayin nan ya kalkal, yau ka wanke ne?" Ta yi maganar tana sakin hannun shi. Tsugunna ta yi a gaban Abba ba tare da ta cire wando ba ta saki fitsari a wurin tana waƙan fitsari. Mama da baba suna kallon ya fito. Ta yi magana tana bin fitsarin da ta saki da kallo da ke gangara zai shiga takalmin da ke kafan Abba. Tana washe baki cike da mugun murna. Wani irin juya Abba ya cikin tsantsan fushin da daidai bai yi irin shi.
Ba iya ciki da sauri Momi ta bi shi a baya, ganin a yanayin da ya juya ya shige ɗaki, ta ce, "Alhaji, kaga me zaka yi? Eh, kaga baka da lafiya, baka daɗe da farfadowa ba, so calm down and relax. Na san duk inda Samir yake, rehabilitation center sun riga sun kira shi. Ka bari ya iso ya mayar da ita, please mijina, kar ka mata wani abu dan Allah. Ka ji abban su?" Ko kallon Momi bai yi ba, tsabagen ɓacin rai ya faɗa ɗakin Rahima. Yayi wurin wardrobe ɗinta ya buɗe kamar zai karya ƙofofin. Babban akwatinta na sama ya ciro yar ƙasa tare da buɗewa. Momi ta buɗe baki tana kallon shi tace, "Alhaji, mai haka? Koranta zaka yi daga gidan ne? Ina za ta? Wa take da shi a duniyan nan banda mu?" Wajen kayan sawanta Abba ya buɗe ya dinga dido uban kayan da bai san iya yawan su ba da kalan su ba, ya watsa akan akwatin. Haka ya dinga kwasan kayanta, duk wanda hannun shi ya sauka kai sai ya jawo ya wurga a akwatin, har akwatin ya cika, ya maida akwatin ya rufe, ya ja trolley ya fito ya shiga ɗakin shi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.